Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, Sayyidina Muhammadin Sayyidil Awwalin wal Akhirin, wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ɗan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da waliyai, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina yi wa dukkan masu bibiyar wannan shafi namu mai albarka na Annajul Hamid barka da kasancewa da mu a wannan ɗan takaitaccen saƙo da za mu tura shi zuwa ga babban malamin Wahabiyawa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a kan littafinsa da ya yi ko kuma maƙalarsa da ya yi tajdidinta ya mai da ita faida, wanda a da sunanta a Sheikh Ibrahim Inyasu Ara'u fil Mizan, yanzu kuma sai ya canja mata suna sai ta koma Hadhihi hiyal Faida Inyasu Ara'uhu fil Mizan. Duk dai abin da yake cikin waccan maƙalar shine yanzu aka sako shi a cikin littafin nan, sai ɗan faɗaɗawa da aka yi. Sannan kuma duk wanda yake bibiyar tarihi ya sani cewa mafi yawancin afkar ɗin da suke cikin wannan littafi na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo afkar ne wanda an riga an gama da su tuntuni, kutilat bahsan, saboda tuni Dr. Tahir Mai Gari ya yi rubutu a kansu kuma an yi mai raddi. Sheikh Muhammad Abdullah ɗan Mauritania ya mai arraddu bil hadis wal Qur'an. Sannan bayan wannan shi ma Malam Abubakar Gumi ya yi isara irin waɗannan ƙadiyoyin, amma kuma a wannan lokacin Maulana Sharif Ibrahim Sale ya yi littattafai har guda biyu wanda su ma dai sun yi raddin irin waɗannan ƙadiyoyin, shine littafin At-Takfir da Al-Mugir. So ba sababbin ƙadiyoyi ba ne ba, ƙadiyoyi ne wanda an riga an gama da su, dukkan ɗaliban ilimi sun wuce gun. To mu dai ɗaliban ilimi ne kuma muna karanta littattafai na kowane ɓangare saboda mu gano gaskiya, don kullum abin da muke ƙoƙarin yi shine neman gaskiya. Muna yi saboda neman gaskiya, kuma muna karanta littattafanmu na gida, muna zuwa kuma mu karanta littattafan maƙota, duk don mu ga me aka yi kuma me za mu iya cewa, kowane irin tambayoyi za mu wajjahar ga waɗanda suka yi waɗannan littattafan. To wasu tambayoyi ne nake so na gabatar da su ga dakta, ko kuma wasu iktirahat ne da ni nake ganin cewa a matsayina na ƙaramin ɗalibi ina ganin cewa bai kamata a samu malami jagora da irin waɗannan abubuwan ba. Na fara bibiyar littafin ko in ce tun 2020 ko 2021 na karanta wannan maƙalar, na yi rubuce-rubuce a kanta a Facebook. Duk mai bibiyar profile ɗina na Facebook Ahmad Muƙaddam ya san cewa na yi rubuce-rubuce akan wannan maƙalar tun wannan lokacin. So kawai kuma a cikin wanda suke min comment a lokacin, in ban manta ba, sai wasu suke ce min ai tuni dakta su suna ganin cewa girman da ya yi ya kamata a ce ya wuce waɗannan ƙadiyoyin, so ta yiwu ya sauka da kan irin waɗannan abubuwan. Sai na ban magana saboda daman mu ba son mu ba ne mu dinga yin irin waɗannan abubuwan. Kowa ya san cewa tarbiyyar mu ta sufanci tarbiyya ce ta ibada da gyaran zuciya, ba shagala da wasu da abin da suke yi ba. To sakamakon cewa na ga an ƙara da littafin, na ga yadda ɗalibansu suke kambama littafin, suke kai littafin inda bai kai ba, sai na ƙara karanta littafin, na bibiye shi, na fara tun daga muƙaddima. To tun a muƙaddimar na ga abubuwan da ni nake da tambayoyi a kai ko kuma nake da iktirahi a kai, wanda bai kamata ɗalibin ilimi ma a same shi da yin irin waɗannan abubuwan ba, wanda za mu iya cewa ha'intar tarihi ne ko kuma zaluntar malaman tarihi ne, da kuma ƙoƙarin rushe tarihi saboda wani son zuciya da mutum yake son haƙaƙawa, wanda wannan abin a gun Turawa aka san shi. Turawa ne za su zo su, ko kuma waɗanda ba musulmi ba za su zo su yaƙe ku, su ƙona littattafanku da sauran da irin waɗannan abubuwan wanda suka faru. Ina ji a daular Andalus ne an yi irin wannan. To shi ma gashi yanzu yana ƙoƙarin yi wa yana ƙoƙarin kidnapping ɗin tarihi ya canja shi saboda son zuciyarsa, wanda ma wannan ya ƙara fitowa fili a maƙalarsa da ya gabata a Jami'ar Bayero, wanda ita ma ya yi ta ne akan irin wannan maganar da nake so na tattauna, wadda ya tattauna ta a muƙaddima shine cewa maganar zuwan musulunci Afirka.
Wanda daktan yake ƙoƙarin korewa sufaye wannan abu wanda duk duniyar ilimi da duniyar tarihi ta tabbatar da cewa addinin Musulunci ya shigo Afirka ne ta hanyoyi guda uku. Ya shigo ta hanyar attujjar, masu siye da sayarwa, sannan ya shigo ta hanyar addu'at, su ne sufaye, sannan bayan waɗannan ya shigo ta hanyar alfatihun, masu jihadi kenan. To shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana ƙoƙarin korewa sufaye wannan falalar da ta fi rana fitowa. Shi yasa zan karanta wa mutane wannan abin, sannan kuma zan yi ƙoƙarin wato gabatar da tambayoyi ko tambihi ga wannan muƙaddima tasa a bisa nukuɗoɗi wanda zan faɗe su a gaba. Sannan kuma insha Allah dukkan wani tambihi da nake da shi a wannan maƙalar zan rubuta shi a profile ɗina, sannan zan zo ne takaitaccen bidiyo na tura shi zuwa gare shi. Ba wai hadafinmu mai mutum rashin kunya ba ko mu raina shi, kawai dai abu ne wanda yake gaskiya, ita kuma gaskiya dole a fito a faɗe ta, ba za a lura da wato ƙanƙantar shekarun mutum ba, duba da cewa shi kansa Dr. Sani Rijiyar Lemo in aka haɗa shi da Shehu Ibrahim ba wani abu bane ba shi a shekaru, duba da cewa Shehu Ibrahim jikokinsa ma sun girme shi. Su kawar su ga cewa ko rashin kunya ne ko raini ne yasa ake yin waɗannan abubuwan. Wannan muƙaddima ta wannan littafi na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, na yi screenshot ɗin gun wanda yanzu zan karanta 'yan uwa. Daga cikin abin da malam yake cewa: annan nazira fi tarihil bilad al-ifriqiyya shimaliya wal garbiyya yudriku bi wuduhin mada ta'sir turuq as-sufiyya biha. Yace dukkan mai duba a tarihin Afirka zai gani a fili, zai ga tasirin ɗariƙun sufaye a fili a cikin wannan tarihin. Wa kaifa darabat bi juzuriha fi hayatil muslimina hunak, da yadda asalin sufancin ya zamo ya yi wato ya haɗu da rayuwar musulmai a wannan ɓangarorin na Afirka. Ya ce mimma hada bi ba'd al-mu'arrikhin ila an yatasawwara أن الإسلام عندما دخل هذه البلاد إنما دخلها في صورة تلك الطرق الصوفية أو بعبارة أخرى. Yace ta yadda hakan ya kora masu tarihi ko ya kautar da masu tarihi, shashin masu tarihi har suke suranta cewa musulunci ya shigo wannan garin Afirka kenan a cikin sura ta su waɗannan ɗariƙun na sufaye. Ko kuma ya canja ibara ya ce annal islam alladhi dakhala hadhihi albilad innama hiya turuq sufiyya zatuha. Yace ko kuma suna nuna cewa musuluncin da ya shigo wannan garin ba komai bane ba sai ɗariƙun sufaye, waɗannan dai ɗariƙun wanda aka sani. Qaddamaha ashabuha ila ali albilad ala anna hiya al-islam alladhi ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'abuta ɗariƙun sufaye sun gabatar da ita zuwa 'yan Afirka cewa waɗannan ɗariƙun nasu shine musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Illa wa ala gagami aw wa ala rugumi mimma fi hadha ra'i min tadkhimin wa mubalagatin li dawr sufiyya fi nashr al-islam. Yace duk da cewa, duk da kambamawa da mubalaga ga daurin sufaye na yada musulunci a Afirka, illa anna alwaqi'a yakadu yusaddiqu shay'an min jawanibi. Yace duk da cewa shi a ganinsa wannan abin mubalaga ne, ba haka bane ba, sai dai yayi wato ya dawo yayi taslimi jadili, ya ce waƙi'i yana kusa da gaskata abin da shi a ganinsa masu tarihi suna za'aminsa ne kuma suna kambama shi ne. Faqad kana al-muslimuna fi tilka al-bilad fi hiqbatin min tarihihim yakadu ahadun minhum la yumayyizu bayna al-islam wa bayna tilka turuq as-sufiyya. Yace musulmai sun kasance a waɗannan garuruwan na Afirka a duka lokutansu na tarihi ba sa iya bambance tsakanin musulunci na gaskiya da su waɗannan ɗariƙun na sufaye. Bal inna ma kana yahsibuna anna kulla duqusat al-mawjuda fiha juz'un min al-ajza'i allati tukawwinu minha al-islam. Sai dai suna zaton cewa dukkan wasu abubuwa wanda suke cikin sufanci wato shashi ne daga shashin da musulunci ya ginu a kansa.
Kama anna kasiran min almuntamina ila hadhihi turuq la yafhamuna kabira shay'in mimma tantawi alayhi min dafini fikrin hajinin wa qa'ida khabithatin mustakraha. Yace kamar yadda mafi yawa daga wanda suke danganta kansu zuwa waɗannan ɗariƙun na sufaye ba sa fahimtar abin da yake cikin sufancin nan na daga fikirori marasa kyau da aƙidu munana abin ƙi. Bal kullu ma yudrikuhu ahaduhum annaha wasilatun littaqarrubi ila Allah ta'ala bizikri wal istighfari was salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa mahabbati al awliya. Yace bari dai dukkan abin da ɗaya daga cikin su yake riska shine sufancin nan da suka kawo shi Afirka ba komai ba ne ba sai wato wasila ta kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da zikiri da istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma son waliyai. Yace wannan shine abin da shehunnan ɗariƙun sufaye suka gabatar da shi ga muridansu a bisa ƙofa wadda take rufaffiya, wanda a cikin wannan abin da suka rufe ɗin akwai summu wanda yake mai kisa. Wannan shine muƙaddimar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wanda duk wanda ya bibiyi wannan abin zai gane cewa a bayanin da aka fassara akwai nukuɗoɗi guda uku. Na farko, dakta ya nuna kamar yana musun wato zuwan addinin musulunci ta hannun sufaye, wanda ya nuna cewa ba komai aka dinga yi ba sai mubalaga. Sannan bayan wannan nukuɗa ta biyu, ya zo ya yi taslimi jadili cewa idan ma sufayen su ne suka kawo addinin, to fa an kambama abin, malaman tarihi sun kambama abin, sun kai abin inda bai kai ba. Sannan bayan wannan za mu ga yadda dakta ya yi ƙoƙarin raba sufanci da musulunci, ya nuna cewa musulunci wani abu ne daban, sufanci wani abu ne daban. Wato yaudara sufaye suka yi suka shigo da sufanci a suran musulunci, amma ba musulunci suka kawo ba. Wanda waɗannan abubuwan. Sannan abu na ƙarshe shine ya nuna cewa aƙidun sufaye gaba ɗayan su munana ne, kuma cewa da suke yi suna istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da san waliyai da san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da awani. To wannan maganganu alal haƙiƙati bai kamata su fito daga jagora ba, wanda yake mai jan mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da'iya kuma wanda ya kai matsayin associate professor a ilimin addinin musulunci. Wannan gaskiya abin kunya ne, saboda duk wanda yake karanta tarihin Afirka ba zai ɓuya a gare shi ba irin gudunmawa da sufaye suka kawo. Wanda waɗannan littattafan duk da na kawo suna bayani ne akan tarihin musulunci a Afirka ko abin da yake da alaƙa da haka. Wannan littafin na farko littafi ne da Sheikh Adam Abdullahi Al-Ilori ya yi, wanda yana daga cikin malaman da suka taka muhimmiyar rawa a ƙarni na 20 wato a Nigeria. Yana daga cikin malaman da suka ba da muhimmiyar gudunmawa gun tabbatar da adabin Larabci da kuma ilimin addinin musulunci a ƙarni na 20. Duk wanda yake bibiyar tarihin Larabci da ilimin addinin musulunci ya san wane ne a Sheikh Adam Abdullahi Ilori. Sannan wannan littafi nasa na Al-Islamu fi Nigeria masdari ne na tarihin musulunci a Nigeria, wanda bai tsaya iya nan ba, ya tattaro har tarihin musulunci ma a Afirka, musamman yammacin Afirka inda muke. To a wannan littafi na Sheikh Adam Abdullahi Ilori, wanda wannan ɗaba'a ce ta biyu, a ɗaba'a ta biyun ma an buga ta ne a wannan 1978. Wannan 1978, kaga kenan idan dakta ma zai girma wannan buga ɗaba'a ta biyu ma girman da zai mata da kaɗan ne. To a wannan littafin a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya yi bayanin yadda musulunci ya zo Afirka da yadda musulunci ya shigo Najeriya. Ya faɗi waɗanda suka kawo musulunci Afirka da Najeriya, wanda na tsallake abubuwa da yawa wanda babu buƙatar na kawo su, kawai zan tafi ne zuwa inda yake bayani akan asnafu man nashawul islama fi garbi Ifriqiya, wato waɗanda asnaf na waɗanda suka yada addinin musulunci a yammacin Afirka a shafi Na 39 a irin ɗab'ar da take runa. Ya ce za mu iya tattare wanda suka yada addinin musulunci a garbu Ifriqiya fi salasata asnafin. Al'awwal, ya ce humul fatihun. Na farko ya ce su ne masu jihadi wanda suka je suka dinga yaƙi har suka tabbatar da addinin musulunci. Waɗannan su ne na farko a waɗanda ya kawo cewa sun yaɗa addinin musulunci a garbu Ifriqiya. Sannan ya ce na biyu su ne humut tujjar alladhina yanquluna al-bada'i was-sila' tujariya min makanin ila makanin. Yace su ne 'yan kasuwa wanda suke ɗauko kayayyakinsu na siye da siyarwa daga guri zuwa guri. Su ma waɗannan sun taka muhimmiyar rawa gun yaɗa addinin musulunci a yammacin Afirka. Sannan bayan wannan, na uku wanda su ne na ƙarshe, ya ce humu du'atu sufiyun alladhina jama'u baina nashr al-islami wa nashr mahasin sufiyya wa duqiha. Ya ce na uku su ne masu kira zuwa ga Allah, sufaye, wanda suka haɗa tsakanin yaɗa musulunci da yaɗa mahasin na sufanci, kyawawan ɗabi'u na sufanci da ɗabi'un sufanci. Wanda kaga anan malam ya siffanta sufaye da cewa abin da suke yaɗa shine kyawawan ɗabi'un sufaye bayan yaɗa addinin musulunci. Kaga wannan littafin na malam yana tabbatar mana da cewa a tarihi wanda yake a rubuce, sufaye sun taka muhimmiyar rawa gun yaɗa addinin musulunci. Ya ɗauki kowanne daga cikin waɗannan guda wato ukun ya yi bayani a kansu, amma wanda muke da alaƙa da su shine sufaye, wanda zan karanto yanzu abin da ya ce a kansu da irin gudunmawar da suka bayar. Ya kawo ta a taƙaice gun yaɗa addinin musulunci, wanda in ka duba abin da za mu karanta a nan za ka ga cewa banda gudunmawar sufayen da mafi yawan injazat da musulmai suka samu a wannan lokacin ba za su same su ba. Na farko ya ce amma sufiyun fahumul ubbadu wan nusaku al-ma'rufuna bil zumil azkari wal auradi. Yace du'at ɗin nan da nake magana a kansu, sufaye kenan, su ne masu bauta Allah, masu bauta Allah, sannan wanda aka san su da lazumtar zikiri da wuridai. Kaga tun anan malam kamar ya san Dr. Sani zai zo ya ce kawai suna yada da'awar cewa suna zikiri ne da salati da istighfari, sai malam ya siffanta su anan da cewa an san su ne da lazumtar zikiri da wuridai da kuma ibada. Ya ce wal irad an zuhuratid duniya wa zakarifiha, da bujira gabarin wato ado na duniya da ƙawarta, wa zuri fi malazzatiha wa shahawatiha, da gudun daɗaɗe-daɗaɗe na duniya da shahawoyinta. La haula sufiyina juhudun fi nashr al-islami wa nufuzun fi iqamati duwal wal mamalik al-islamiyya. Yace waɗannan sufayen suna da juhud, ƙoƙari gun yaɗa addinin musulunci da wato nufuz gun tabbatar da dauloli da mamalik na musulunci. Ka duba a wannan nukuda abinda Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya faɗa. Na farko a nan za mu fuskanci cewa a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya warware dukkan abin da dakta ya faɗa. Na farko ya tabbatar da cewa sufaye suna daga cikin wanda suka kawo addinin musulunci. Sannan sufaye suna daga cikin wanda suka taimaka gun gina dauloli na addinin musulunci a garbi Ifriqiya. Sannan bayan wannan ya ƙaryata za'amin dakta, ba ni na ƙaryata shi ba, a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ne ya ƙaryata shi da nuna cewa sufayen nan masu ibada ne, sannan masu lazimtar zikiri ne da wuridai ne, masu gudun duniya ne da ƙawar duniya da sauransu. Kaga tun anan ya mai raddi. Sannan bayan haka a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya yi wasu bayanai wanda suke tabbatar da cewa banda sufanci kwata-kwata da daular musulunci ma, daulolin musulunci na Afirka ba za su kafu ba, da musulunci bai zo wa su dakta har sun fara alfahari da shi ba, in dai shi ma ɗan Afirka ne. A Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya ce walam taqum daulatul murabitin illa bi fadli an-naz'atu sufiyya. Yace daulatul murabitin wata daula ce wadda aka yi ta a Maghrib, daula ce wadda ta yi ƙarfi sosai. Yace wannan daular ba ta tsaya ba sai da naz'ar sufaye, sai da taimakon sufaye kenan. Sannan Ya kawo wasu abubuwa wanda ya ba da amsarsu a gaba, ya ce laulam yakun tasawufu riyadatan ruhiyatan tamurunin nufusa ala inkari zati wal fana'i fillahi was sam'i wa ta'ati lil qa'id ruhi. Yace ba daban sufanci ya kasance wani riyada ce ta ruhi da take wato gwada mutum, take sanya mutum ya zamo yana inkarin kansa, yana jin shi ɗin ba komai ba ne ba, shi ɗin ƙanƙanin bawan Allah ne wanda bai ɗauki kansa komai ba. Wal fana'i fillahi, wato da sufanci bai kasance fana'i ne ga Allah ba, da ji da bi ga jagorori na ruhi. Sannan bayan wannan wadda take kama a shakali ne na tambaya, sai ya ƙara wata magana ya ce walau lam yakun shaykhu ɗariƙati masmu alƙauli matbu alhali. Ya ce ba daban shehunan ɗariƙa sun kasance idan suka yi magana ana ji ba, sannan idan suka yi magana suka ce ka yi kaza, a halin su ka zo za ka ga suna yin irin wannan abubuwan da suke cewa a yi. Ya ce walau lam yakun muriduna munazzamin aw munazzimina wa musta'iddina litalaqqi al-awamir wa tanfizaha ala al-fawri. Yace ba daban muridai sun kasance mutane ne wanda suke masu tsari, sannan mutane ne wanda koyaushe suna kasancewa cikin shiri na karɓar umarni da zartar da umarnin nan da nan. Ya ce ba daban walau lam yakun shay'un min zalika kulli, ba daban waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ya lissafo ba, wato kasancewar sufanci riyada ce ruhiyya, kasancewar shehunnan ɗariƙa mutane ne wanda idan suka faɗi magana ana ji, sannan ana ganin abin da suka faɗa a halinsu, ba wato ba sa cikin lima taquluna ma la taf'aluna. Sannan muridai sun kasance masu tsari ne, suna karɓar umarni ne daga shehunnansu. Ba daban waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba, wanda a gaba zai kawo ƙoƙarin da sufayen suka yi, wato zai nuna cewa ba daban waɗannan abubuwan ba da musuluncin ma kusan za a iya cewa ba zai samu tabbatuwa a Afirka ba, bisura gairu mubashara, ba wai fili ya fito ya faɗa haka ba, amma dai bayanin da za mu zai kusa tabbatar da haka. Yace lamassada Abdullahi bin Yasin an yu'assisa daulatal Murabitin. Yace da Abdullahi dan Yasin bai samu ikon gina daulatul Murabitin ba, wadda muka ce an yi ta ne a Afirka, an yi ta ne a Maghrib. Sannan ya ce wala maqtadara Askiya Muhammad ala iqamati daulati Singai wa sayru biha fi mawqib islam. Yace da Askiya Muhammad bai sami iko, bai iya kafa daula da ake kiranta daulatu Singai da tafiya da ita a tsari na musulunci, a hawa irin na musulunci. Yace wala ma tasanna li Sheikh Usman bin Fodi an yujaddida quwwatal islam fi Nigeria. Da bai zamo Shehu Usman dan Fodiyo ya samu sauƙi ko ya shirya don jaddada ƙarfin musulunci ba a Nigeria. Ya ce wala ma saga lil Mahdi Muhammad bin Abdullahi an yatagallaba alal jaysh al-inkilizi alladhi yaquduhu Gordon fi Sudan al-Arabi. Yace da bai yi sauƙi ga Mahdi, wanda shine Muhammad bin Abdullah, ya samu galaba a bisa runduna ta Turawa ba, wato wadda Gordon yake jagorantar ta a Sudan al-Arabi. Sannan bayan wannan ya ce wala ma najaha al-Haju Umar al-Futi fi muqawamati al-istimar al-Faransi nahwa rubu'u qarnin fi Fota. Yace da Shehu Umar al-Futi, wanda jagora ne na ɗariƙar Tijjaniya, shine yayi Rimahu Hizbur Rahim, da bai samu nasara ta wato yaƙar masu mulkin mallaka ba, muƙawama su a abin da yake kusa da a 1/4 ƙarni a Fota garinsu kenan. Sannan ya ce wala ma tamakkana sunusiyuna min muqawamatil listi'mal al-faransi wal itali fi Libya. Yace da sunusiyun ba su iya muƙawamar mulkin mallaka na Faransawa da Idalawa ba a Libya. Sannan ya ce ba da ban ƙoƙarin da sufaye suka yi ba, dukkan waɗannan abubuwan da ba za su tabbata ba. Na farko, ba za a kafa daular Murabitin ba. Na biyu, Singai ba zai, Askiya Muhammad ba zai kafa daular Singai ba.
Na uku, Shehu Usman bin Fodi ba zai yi tajdidi a Najeriya ba. Na huɗu, Mahadi Muhammad bin Abdullahi ba zai yi galaba akan rundunar Turawa ba. Na biyar, Alhaj Umar Futi ba zai samu nasara a yaƙinsa da masu mulkin mallaka ba. Na shida, Sunusiyun ba za su iya wato yaƙi da masu mulkin mallaka na Faransa da Italiya ba a Libya. Wato yana nuna mana cewa dukkan waɗannan abubuwan wanda suka taimaka gun kafa musulunci a Afirka ba za su tabbata ba ba daman taimakon wato sufaye ba. Da sufaye ba sa hannu a wannan lamuran nasu ba, da waɗancan abubuwan da ya siffanta su da shi na ibada da wuridai da zikirai da wato biyayya ga shehunnai, ba daban waɗannan abubuwan ba duk waɗannan nasarorin ba za a same su ba. Ya ce wa laƙad kanat ɗariƙatu inda sufiyina rabi'atan ruhiyatan. Ya ce ɗariƙa ta kasance a gun sufaye wani abu ne wanda yake haɗa su a ruhi. Tattakhizu at-ta'abbuda wat-tanassuka wasilatan li islahin nafsi wal mujtama. Yace suna riƙar ɗariƙar ko ɗariƙar tana riƙar bauta da tanassuk, shi ma bauta ne, wato hanya ta gyaran zuciya da mujtama. Wato islahin nafs shine gyaran kanka, islahil mujtama shine gyaran wanda kake rayuwa da su. Yace wa taqumu bi riyadati allati tasmu biha an-nafs ila darajati al-ittisal ruhi bil mala'il a'la. Yace ita ɗariƙa ita ce take tsayar da riyada da take ɗaga nafsu zuwa daraja ta saduwar ruhi da mala'il a'la. Yace fa yasiru kullu ma adalla batilan haƙiran fi a'yunihim. Saboda waɗannan abubuwan da suke yi sai ya zamo duk abin da ba Allah ba yana zamowa ƙarya a idansu. Kaga an samu fana'i kenan, duk abin da ba Allah ba sai ya zamo ƙarya ne a gun sufaye. Wa fi zalika tahqiqul li ma'ana la ilaha illallah indahum. Yace wannan abin da na faɗa shine ta haƙiƙi na tabbatar da ma'anar la ilaha illallah a gun sufaye. Yace wa in kanat sufiya, ga wata magana a nan wadda magana ce mai kyau wadda mu kanmu sufaye muna faɗarta, wadda da a ce Dr. Sani Rijiyar Lemo mutum ne mai adalci kamar yadda Sheikh Adam Abdullahi Ilori yake da adalci, da sai ya faɗi waɗancan mahasin na sufaye sannan zai zo ya faɗi wannan abin da Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya faɗa. Zan faɗe shi saboda kan wani ya zo ya ce ai akwai wani abu da ya faɗa a ƙasa, me yasa baka karanto ba? Zan karanta. Ya ce wa in kanat sufiya qad kharajat al-yawm an maqsida al-awwal. Ya ce duk da wasu daga cikin sufaye a yau sun fita daga asalin abin da ake nufi da sufancin, wa tasarrabat ilayha al-bid'u wal afkarul ajnabiyya. Yace bid'o'i da fikirori na ajnabiyya sun shiga cikin sufancin. Falaqad addat khidmatu hal jalila. Yace duk da wannan abin da aka samu na wasu daga cikin sufaye, to fa ba yadda za a kore ƙoƙarin da sufaye suka yi. Yace falaqad addat khidmata hal jalilata lid-da'wati al-islamiyya. Yace sufanci ya isar da hidimarsa wadda take mai girma don kira zuwa ga musulunci, duk da wannan matsalar da aka samu wadda mu ma muna faɗa cewa akwai gurɓatattu a cikin sufaye wanda 'yan hakika ne, shehunan mu sun musu raddi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya musu raddi, ya nuna bara'arsa da su, mu ma a kowane lokaci muna nuna bara'armu da su. To ba da ban irin waɗannan abubuwan ba, da ma ba za a dinga cewa wai sufanci kaza da kaza ba. Yace duk da hakan ma sufaye sun ba da gudunmawa babba gun isar da da'awa ta musulunci, khususan fi garbi Ifriqiya, musamman a yammacin Afirka, hatta lam yabqa majalun linukrani fadlaha fi nashr islam, har ya zamo babu wani majali da aka bari da mutum zai yi musun falalar sufaye a gun yaɗa addinin musulunci. Wannan fa shine abin da a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya faɗa akan ƙoƙarin da sufaye suka yi gun yaɗa addinin musulunci. To yanzu wannan maganganun da na kawo sun isa raddi ga dakta cewa za a munsa na ƙoƙarin korewa sufaye Wato ƙoƙarinsu na kawo musulunci ba haka ba ne ba. Sannan kuma cewarsa sufaye kawai suna da awar zikiri ne da salati ga annabi da istighfari da san shehunnai, ba haka ba ne ba. Wanda Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya faɗi muhimmai daga cikin waɗannan ɗariƙun, ya ce wa ahammu ɗuƙus sufiya allati la'ibat dauran hamman fi garbi ifriqiya salas. Ya ce muhimman ɗariƙun sufaye wanda suka taka muhimmiyar rawa a yammacin Afirka guda uku ne: akwai Alƙadiriya, akwai Attijaniya, akwai As-Sunusiya. To waɗannan ɗariƙun, ko mutum ya so ko ya ƙi, su suka kawo addinin musulunci Afirka, sun taka muhimmiyar rawa gun kawo addinin musulunci yammacin Afirka. Ban sani ba ko dakta ya karanta wannan littafin. Idan ya karanta, me yasa yake musun wannan abin? Ya kamata a ce ya zo ya yi wa abin naƙadi wanda yake ilimi, ba ya yi naƙadi wanda yake zati ba, ya yi naƙadi maudu'i. Sannan ba iya wannan littafin ba, akwai littafin a Sheikh Dr. Shehu Usman Kabara, wanda tsohon malami ne a sashen koyar da harshen Larabci na Jami'ar Bayero. Ya yi project na PhD a shekara alif na a shekara ta 2000. A wannan tsakanin ya yi project na kammala PhD ɗinsa. Abinda ya sa na ce haka, saboda na ga muƙaddimarsa da ya sa lokacin da ya rubuta ta, ya ce ya rubuta ta ne a 2000. To a wannan littafin gashi nan shi ma sunansa Ash-Shi'r Sufi fi Nigeria, Ash-Shi'r Sufi fi Nigeria, wato waƙa wadda take ta sufanci a Nigeria. A ciki tunda magana ake ta sufaye kuma bil umumi a Nigeria, dole ne ya zamo ya haɗa da tarihin sufanci da yake da alaƙa da Nigeria. To shi ma ya ce ya yi bayani akan cewa sufaye ne suka yaɗa addinin a musulunci a yammacin Afirka, kuma Jami'ar Bayero ta tabbatar da haka. Dan da ba haka ba ne ba, a gun munakasha za a soki abin, za a hana abin ya fita, balle har yanzu ya zama littafi. Ya ce qulna innal islama in tashara fi garbi ifriqiya bima fiya ma yusamma bi Nigeria. Ya ce mun faɗa musulunci ya yaɗu a Nigeria ko a abin da a yammacin Afirka, a yammacin Afirkan da abin da ake kira Nigeria a yanzu, da falala ta juhudu tujjarul Arab, wato ƙoƙari na 'yan kasuwa na Larabawa, munzu ahadin ƙadimin, tun zamani wanda yake tsoho. Walam taqtasir hadhihi aljuhud ala aidi tujjar. Yace wannan juhud din na yada addinin musulunci bai tsaya ba a hannun 'yan kasuwa, bai tsaya ba a hannun 'yan kasuwa, bal hunaka juhudun kabiratun la taqillu an juhudut tujjar. Yace bari dai akwai juhud wanda suke masu girma wanda ba su zamo mafi karanci daga juhud na 'yan kasuwa ba. Yace wa hiya tilkal juhud allati qamat biha turuqus sufiya, shine juhud din da ɗariƙun sufaye suka wato tashi da yinsa. Falaqad kana dawruhum fi nashr al-islami wa saqafati aziman jiddan. Yace rawar da suka taka gun yada addinin musulunci da sakafarsa babba ce sosai. Wa zalika li'annahum qamu bid da'wati al-islamiyya fi garbi Ifriqiya, saboda su din sun tashi da da'awa ta musulunci a yammacin Afirka, fi tilkal fatrar allati zakarnaha, a wannan fatrar da muka ambace ta, wallati taliha, da wadda take binta, ila yawmina haza, zuwa ranan mu ta yau. Wala yastaghni ayyu katibin aw wala yastaghna ayyu katibin, kowane marubuci ba zai wadatu ba, au bahisin, ko mai bahasi, fi Nigeria, a Nigeria, au garbi Ifriqiya, ko yammacin Afirka, an zikiri juhudihim, a bisa ambatan ƙoƙarinsu, wa daurihim, da rawar da suka taka fi majalid da'watil islamiyya, wajen yaɗa da'awa ta musulunci, wajen yaɗa da'awa ta musulunci. Dukkan mai karatu, bahisi ne ko katibi ne ko malamin tarihi ne, ba zai taɓa wadatuwa gun faɗar tarihin Afirka Bai faɗi juhudi da waɗannan malaman suka yi ba. Kaga kenan a nan shi ma yana ƙoƙarin ƙaryata za'amin da babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake yi. Ya ce wa laqad shaidat Nigeria wa garbu Ifriqiya nishatan diniyan wa thaqafiyan kabiran min ad sufiya. Ya ce Nigeria, ƙasanmu kenan, da garbu Ifriqiya sun ga nishaɗi, wato sun ga ƙoƙari wanda yake ta ɓangaren addini da wanda yake ta ɓangaren wayewa mai girma daga gun waɗannan ɗariƙun na sufaye. Shi ma sai ya faɗi wasu daga cikin ɗariƙun da suka taka wannan muhimmiyar rawar ta kawo addinin musulunci Afirka. Ya ce wa min ahammi ko garbi Ifriqiya, ya ce wa min ahammi hadhihi turuq, daga muhimman waɗannan ɗariƙun, ya ce alƙadiriyya, akwai ɗariƙar ƙadiriyya, wal muridiyya, akwai ɗariƙar muridiyya, wat Tijaniya, akwai ɗariƙar Tijjaniya, was sunusiyya, akwai ɗariƙar sunusiyya, was sammaniya, akwai ɗariƙar sammaniya, wal arusiyya, akwai ɗariƙar arusiyya, wal marganiya, da ɗariƙar marganiya. Waɗannan ɗariƙun suna daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa gun kawo addinin musulunci Najeriya, khususan da garbi Ifriqiya umuman. Ya ce wa alal umumi, ya ce a bisa gamewa gaba ɗaya, zai yi talkisin abin da ya faɗa a baya. Ya ce ala aidu ula'ikum tujjar wa tilkum turuq istaqarra al-islamu wa waqafa ala qadamin wasaqin fi Ifriqiya. Ya ce a bisa gamewa, a hannun waɗannan 'yan kasuwar da waɗannan ɗariƙun sufayen, musulunci ya tsaya da ƙafafunsa a Afirka munzu zalikal ahadil qadim. Ya ce tintini, ba yanzu ba, ila yau na haza, har wannan lokacin da muke magana. Wannan littafi ne wanda an gabatar da fojin na PhD a sashen koyar da harshen Larabci na Jami'ar Bayero, kuma malamai sun tabbatar da wannan maganar da Dr. Shehu Kabara ya yi. Shin wannan maganar ba ta mu'arada da maganar da dakta ya yi? Sai wannan littafin na ƙarshe wanda Dr. Shehu Ahmad Sa'id Galadanci ya yi, wanda yanzu profesa ne kuma shine murshid na masallacin Abuja Central Mosque. Shi ma ya yi bayani, sunan littafin shine Harkatul Lugatil Arabiyyati wa Adabiha fi Nigeria. Ga littafin nan, littafi ne sananne, dukkan masu karatu sun san shi. Shi ma bayan ya gama bayani akan yadda musuluncin ya zo Afirka, a ƙarshe sai ya ce wa yattadu fi ma sabaqa, a irin nuskar da nake da ita, shafi na 25, wadda Almaktabatul Afriqiya ce ta buga. An buga shi shi ma a shekarar ɗaba'a ce kuma ta biyu, an buga ta a shekarar wannan tunnan tasire. Kaga shi ma ya ɗauki lokaci kenan mai tsawo iya wannan bugun na biyu. Ya ce wa yadda fi ma sabaka, zai bayyana a abin da ya gabata, annal Islama, cewa musulunci, qad dakhala fi garbi Ifriqiya wa wasdaha awwalan bi dariqatin silmiya. Yace musulunci ya shiga yammacin Afirka da tsakiyar Afirka, a farko ya shiga ne ta hanya ta zaman lafiya, wato kafin alfatihuna su zo, wanda muka yi bayaninsa a littafin Sheikh Adam Abdullahi Ilori. Wai shine ya ce wahiya ɗariƙatu tijara wa da'awa, ita ce ɗariƙar siye da siyarwa da da'awa, wanda wannan da'awa, kamar yadda waɗannan littattafan guda biyu suka tabbatar, du'at ɗin su ne sufaye. Ya ce wa bima anna daulata Ghana kanat aqdam daulatin ifriqiya fi tilkal mantiqa, ya ce tunda daular Ghana ta kasance ita ce daula mafi wato tsufa ko mafi daɗewa a cikin dauloli na Afirka, famina ɗabi'i an yadkhula al-islam ilaiha, abu ne na ɗabi'a ya zamo musulunci ya shiga zuwa gare ta. Sun mayantashi minha ila al-bilad al-mujawira laha, sannan musuluncin ya yaɗu a garuruwan da suke makotaka da ita. Wa bada stila il mawabitina ala daulati Ghana, bayan almawabitin, wannan daular da muka ce ta kafi ita ma da taimakon subaye, bayan ta daidaita a daular Ghana a ƙarni na 11, asbaha al-islamu yantashiru an ɗariƙil fatihi, sai musulunci ya haɗu yana yaɗuwa ta hanyar yaƙi, wa tijara, da siye da siyarwa, wa da'awati ma'an, da kuma da'awa, wanda wannan da'awar sufaye ne suka yi. Wa bi hadha tawassa'a Nitaqul Islam fil bilad al-waqi'a junub as-sahara al-kubra. Yace da haka ne dai musulunci ya yadu a waɗannan guraren da ake magana a kansu. To waɗannan littattafan sun isa hujja akan cewa musulunci ya shigo Afirka ne ko yammacin Afirka da taimakon sufaye. Sun taka muhimmiyar rawa wanda da ba wannan muhimmiyar rawar da suka taka ƙwarai da musulunci bai zo wa dakta ba har ya rushe wannan abubuwan da suka yi. Sai magana ta biyu da nake so na tambihi shine ƙoƙarin raba sufanci da musulunci bayan dakta ya wato tabbatar da cewa ya yi taslimi jadali cewa sufayen da suka kawo, ya kuma nuna akwai mubalaga a lamarin, sai yake ƙoƙarin nuna cewa musulunci daban, sufanci daban. Sai na tura tambaya zuwa ga dakta in ce yanzu abin da dakta yake nufi kenan, tun daga lokacin da aka buɗe yammacin Afirka har zuwan lokacin da ƙungiyarsu ta zo ta Izala ko lokacin da wannan tajdidi nasu ya zo, duk addinin ba daidai ake yi ba, addinin sufanci ake yi da yake za'amin ana yi, ba addinin musulunci ba? Ni dai a iya sani na, addinin da ake yi a wannan lokacin shine addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci yana ginuwa ne a kansa: shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, tsai da sallah, zakka, azumi, hajji. Waɗannan su ne musuluncin da ake yi. To ta yaya za a ce wannan musuluncin da sufaye suka kawo ba musulunci ba ne ba kenan? Ya zami da hadisan da suka nuna cewa musulunci shine waɗannan abubuwan guda biyar? Kuma dai duk wanda ya san yadda ake dai tun da haka muke, haka muke yin sallolinmu, haka muke zuwa hajji, haka muke yin zakka, haka muke yin azumi da sauran dukkan abubuwa na musulunci. Kuma yau dakta ya zo ya nuna cewa kamar ba addinin musulunci muke yi ba, addinin sufanci muke yi. Sannan dakta ya ce a ɗariƙun sufaye suna da awar cewa suna istighfari ne da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zikiri, sannan da san shewunnai da san annabi, ni na ƙara mai da shi, da kuma aƙidunsu wanda suke munana. To ai wannan abu ne wanda yake a fili. Bello Yabo ya yi mana shaida haka, ya ce in an yi maganan masu la ilaha illallah 'yan Tijjaniya ake magana. Sannan duk wanda yake halartar zawiyoyinmu ko wucewa yake yi ya sani cewa muna yin wazifa a zahiri, kowa yana gani muna yin wazifa. Sannan bayan wannan muna yin zikirin juma'a. Shi lazumin safe da yamma wannan mutum shi kaɗai yake yi. Shin waɗannan abubuwan dakta bai taɓa ganin ana yi ba ne ba? Ya yake yin musun abin da ya fi rana fitowa? Ba zan ce akwai son zuciya a lamarin nan ba, amma kam tabbas ‘yan uwa ya kamata ku sa kwashin mark akan wannan lamarin. Sannan magana aƙidu munana da dakta yake yi, wani aƙidu sufaye suka kawo yammacin Afirka? Na farko dai aƙidun da suka fi yaɗuwa shine aƙidun girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aƙidun su ne aƙidun da sahabbai suka rayu a kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayu. Aƙidu ne na tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ga yadda sahabbai suke tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba faɗaɗawa zami ba, idan buƙatar haka ta zo zami. Sannan mun ga yadda sahabbai suke tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda in Annabi yayi kaki ba sa barin kakin ya soka ƙasa, suna ɗaɗɗauka su shashafa a jikinsu. Yadda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, kadu ya qatatiluna fi wudu'ihi, suna kusa su yaƙi akan ruwan alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda suke neman albarkar gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan su ne aƙidu munana? Ko kuma aƙidar cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya zaune zaman dirshan kamar yadda suke faɗa akan al'arshi, wanda dukkan duniyar musulunci tana kan wannan fahimtar kafin zuwan wasu daga cikin malamansu da suka zo suka ɓata abin, wanda su Imamu Malik sun ce istiwa'i ne, a tambaya ma akan yaya Allah ya daidaita akan al'arshi abu ne mara kyau. Shin wannan ita ma mummunar aƙida ce, cewa Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya faɗa yana ko ina? Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala aksar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ita ce wannan aƙidar da dakta yake magana?
Ko kuma aƙidu dai wanda kowa ya sani cewa aƙidu ne na girmama Allah da tabbatar da la ilaha illallah, kamar yadda a Sheikh Adam Abdullahi Ilori ya faɗa. Waɗannan su ne aƙidun sufanci wanda insha Allahu zan ci gaba da bibiyar wannan littafin, kuma zan dinga rubutu kuma ina yin bidiyo don warware waɗannan abubuwan. Kuma za mu ɗauki abubuwan da daktan ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya na aƙidojin da yake ganin cewa halaka ne, za mu warware su insha Allahu ta'ala. Amma dai khulasatul qawl na farko, waɗannan littattafan sun tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya musun cewa sufaye ne suka kawo addinin musulunci yammacin Afirka, ko suna cikin wanda suka kawo addinin musulunci yammacin Afirka. Sannan waɗannan littattafan sun tabbatar da cewa sufaye ba abin da suke yi sai zikiri da wurdai da ibadu na kusatar da kansu zuwa ga Allah. Sannan waɗannan littattafan sun tabbatar da cewa ba daban sufaye ba, da musulunci bai samu ƙarfin da ya samu ba har ya zamo muna tutiyar cewa mu musulmai ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.